Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. To kamar inda aka sani, ana ci gaba da wannan kaset na awa 500. Da fatan Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi Muhammadu, annabin rahama bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Inda muka tsaya, wannan haske yana kan wato ainihin Hashim, kuma ya zo ya sariba inda ya haɗu da Salma. Bayan sun tattauna, iyaye sun yi haɗuwa, komai da komai an gane, aka ce a sanar da ɗaurin auren. Kamar inda na faɗa, mala'iku ɗai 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 70,000 Allah isaukar a ɗaurin auren Hashim da Salma binta Amru ibn Mazini ibn Khudashi ibn Najjari, wa'inda ake musu laƙabi da wahum ahlul adyafi wal ifafi.
Ke. Ke. La ƙara lafiya.
Su ma'abota saukar baƙi ne, masu kame mutuncin darajarsu. Shi sa duk inda Allah ya tura wannan hasken, to ina tura su ne gidan aminci, domin amintacce zai shigo cikin wannan gidan.
Saka da alkhairi.
Nabi Muhammad.
Alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa taro ya kai taro, ana ta walima. Kamar inda na faɗa, shaiɗan ya shiga namiji bawan Hashim, mun ji abin da ya faru. Kuma ya kuma shiga budurwa baiwar Hashim, mun ji abin da ya faru. Ƙarshe bai samu nasara ba. Wannan ta sa duk maganganun da aka zo aka warware, komai ya zama daidai. A wannan lokaci sai Hashim ya ce da Muɗallabi, yaya ita Salma, me yake faruwa ne? Don ya ga an kiran Hashim gidan, ice an tambaye ne akan wasu abubuwa kuma na ba da amsa. To dama a ɗakin baya a gidan shi Amru baban Salma an gyara wani ɗaki, wata farfajiya ta gyaru, an sa bencina, an gane, an sa kujeru, an kawo cikui, an kawo ruman, an kawo tufa, an kawo dabino, an kawo inibi, an kawo tsimi. Sannan aka zo aka ce ina ango, ina Hashim ɗan Abdulmanafi? Ice gane. Aka ce ka zo.
Ke.
Kallo koma gun Hashim, kowa nan ike kallatowa, ba don kowa ba saboda kadarin hasken Annabi Muhammadu ya taho a jikin wa jikin Hashim.
Sallallahu alaihi.
Ya je, abin da ya fara bata mamaki, ka san za a yi aure ana zance ko? To wannan ɗan zancen za a yi.
Na'am. Na'am.
Eh, wannan zancen za a yi. Hashim izo ɗakin da aka ajiye shi, shi da ɗan uwansa Muɗallabi, ɗaki da duhu, sai ɗaki ya ɗau haske da hasken manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Babanta Amru ice ina kike? Ta ce gani. Ce ki je can ɗakin za ku gaisa ke da mijin naki tare da ɗan uwansa. Akwai ta ana ce mata ita kuma Saliha. Saliha ƙawarta ce dama ta tanade ta. Saliha zo ki raka ni. Suka to su bi, tana shigowa sai a ta to za ta shigo, sai ta ce kinga. Saliha ta ce na'am. Ce ne baba ya kunno fitila. Sai ta ce ai da rana ce ai, ta ce ai ɗakin yana ɗan ba da duhu. Da Saliha ta haka ta kalli cikin ɗakin Hashim iki, sai ga fitila can an sa. Ta ce eh, baba ya kawo fitila kenan. Ashe hasken fiskar Annabi Muhammadu ne.
La ƙara lafiya.
Eh, ya zo fuskar Hashim ya cika.
Ke.
Suna leƙuwa suka ga ashe ba fitila ba ne, haske ne.
Allah ya yaya.
Ka san shi manzo Allah misbahun munira ne, wato fitila ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Misbahu ba fitila kenan ba?
Gaskiya ne.
To ko muniran fitilan ma Allah ya ce mai haske.
Allah ya ji kan yaya.
Haka fiskar manzon Allah take alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala dai, wannan Salma ta zo suka zauna suka tattauna ita da Hashim, ga abokinsa, ga Saliya ƙawarta, aka yi wasa aka yi dariya. Tsaya ku ji abin da ta ce. Ta ce da Hashim, wani irin so kake mun? Ice so uku.
Na'am.
Ko matasa ku koya.
Allah ya yaya.
Ice to, ta ce kamar yaya? Ice ina son ki dan ubangijin Ka'aba.
Ɗaya.
Allah.
Ka ji fa? Ina son ki dan darajar abin da yake jikina ya koma jikinki. Ka gano kenan? Bi kenan ko? Ina son ki kuma dan ina son ki.
Na uku.
Kaga uku kenan.
La ƙara lafiya.
To wannan duk wacce zaka so gaya mata wannan, in dan Allah za ta so ka, ai ka gama. Ko ba gama ba?
Gaskiya an gama alƙala.
To ka ji dalili. To haka sai ya ce ke kuma dan me kike so na? Ta ce ni ma dan abu uku.
To ita bata san ubangijin Ka'aba ba. An gane ai. Sai ta ce ina son ka dan wanne tsaye da sama da ƙasa. Waye?
Allah.
Waye ubangijin Ka'aba?
Shi ne.
An yi tarayya, magana ta ƙare. Ina son ka dan abun da na gani a jikinka. Wannan abun ya ja hankalina, a raina ba zan auri namiji ba. Amma wannan abun da na gani ina yawo a jikinka, ina son ka dan shi. Waye ke yawo a jikinsa?
Manzon Allah.
Hasken Annabi Muhammadu. To kaji bi sai ta ce kuma ina son ka dan a raina na ji ina son ka. Kaga inda ya faɗa dai haka ta faɗa ita ma.
Haka da wada.
To kaji dalili. To saboda haka wannan ta sa ƙarshen mu'amala, taro ya kai taro, babanta izo aka raba kuma cikui. Dama haka ake yi, aka raba dabino, haka ake yi, an gane. Bayan an gama, an zo za a ɗaura aure. Ga Yahudawan Najarana sun fito, ga Yahudawan Haibara sun shigo wajen, an gane. Yahudawa kala-kala iri daban-daban, kowa ya zo wannan wajen ya tsaya. Waje ya kai waje ya cika tab, ba masayar tsinke a wajen. Saboda kowa abin da yake so ya kalli Hashim. Hashim fa aka ce ga ango nan ya fito zai zo ya zauna akan kujerar da aka tanadar masa.
La ƙara lafiya.
Na rantse da Allah duk wanda yake gun mata maza mayanya yara gaba ɗaya aka ɗimauce aka gigice. Yana fitowa wal fuskarsa ta haskaka taron.
Na Muhammad.
Duba Yahudan da yake gun sai da zuciyarsa ta buga.
Dole.
Yahudan Haibara Najarana hankalinsu igigice. Dama sun san sirrin abin. Suke cewa kun ga wannan mai hasken shi ne fa hatta ki saffakil mushrikina.
Na Muhammad.
Shi ne wanda zai kafire fata-fata
Sallallahu alaihi wasallam.
ko ba da za a yi da shi.
Gaske.
To ya riga ya riƙa.
Ne mutum.
Allah ya tsaya masa, in Allah ya tsaya ma ko mai rusa ka? Babu. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka zo a ɗaura aure. Shaiɗan sai izo tsakiyar ga Amru baban Salma, ga Abdullahi ɗan uwan Amru baban Salma. An gane sun zo sun zauna, ga danginsu an zo an zauna. Nan ga rumfa Hashim, ga mutanen Hashim, nan ga Yahudawa tunda bagun Hashim suka zo ba wajen wa wajen Amru, su ne suke gari ɗaya Haibara. Haibara a Yasariba take, a Madina take. Suka zo nan ga mutanensa, nan ma ga su Nabiga ibn Dahiti Yahudi, nan ga su Armaru ibn Qaiduri.
Ah, na ƙara lafiya.
Eh, manya-manyan Yahuda sun haɗa wajen.
Na'am.
Aka zo za a ɗaura aure. Aka tashi. Ya ku mutanen Makka, masu maƙama Ibrahim, masu zamzam, masu dutsen Abaka Baisin, masu Safa, masu Marwa, masu Ka'aba, wanda sawu baya yankewa ga barin gidanku.
Gaske.
Wannan ya zo wancan ya tafi, wannan ya zo wancan ya tafi, wannan gidan su manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ike sawu baya yankewa ga barin gidan. Da wa'ancan baƙi sun tafi sai a ce ga wasu sun zo.
La ilaha illallah.
An gane.
Sallallahu.
Mukullin Ka'aba yana hannunku, shayar da Zamzam yana hannunku, masaukin baƙi gidaduwan suna hannunku. Lalle kun zo gare mu kuna neman ƴan mu mutanen Madina wai Sariba, kuma mun yi kwaɗayinku fiye da inda kuka zo kwaɗayinmu. Muna son ku fiye da inda kuke son ku haɗa jininmu da naku, amma muna da al'ada guda ɗaya, ita ce sadaki. Ba don wannan al'ada ba sai mu ɗauki ƴar can mu ce ga ta an baku.
La ƙara lafiya.
To kaji kamar da yadda muke yanzu, yanzu ne ba a faɗa asalin,
Mun gode.
La ƙara lafiya.
ko ba haka ba ne? To su can sai an faɗa.
Allah.
Ce to me kuke ganin za ku ba sadakin ƴarmu? Muɗallabi ce Hashim yaya? Sai ce tashi, ai ka san ni kuma ka san abin da muke da shi. I tashi, ya ku mutanen Yasariba, masu ƙofa ta saniyatul wada'i, masu manyan duwatsu, an gane, masu dutsen Uhudu, dama shi ya kewaye garin gaba ɗaya, masu dutsen Uhudu, an gane, masu dabino, masu kanwa da gishiri, an gane.
La cikan yaya.
Kaji an ana ba.
La ƙara lafiya.
To ai shi manzan Allah ai ba a da shi da kowa.
Sallallahu. Gaskiya ne.
Can dan an ce suka aba, nan an ce kanwa da gishiri.
La ƙara lafiya.
Eh, ai shi dama annabi daban yake ai.
Gaskiya ne.
Ba wata nasaba da za a faɗe ta, a faɗi nasabar annabi baka ji ta danne ta ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Su ma abin da suke da shi ba su yi aka sifata su da shi ba, a yan faɗi dabino su ma.
Gaskiya ne. Na'am.
Eh, masu dabino, masu saukan baƙi, haƙiƙa mun zo gare ku muna neman ƴa a cikinku da ake ce mata Salma binta Amru ibn Khudashi ibn Mazini ibn Najjari. An ce ku su ne ahlul adyafi wal ifafi, Wannan kun ci turtuta, kuma ‘yarku ita ce sarauniya a wannan gari, ita ce shugaban matan wannan gari. Ɗanmu ya zo gare ku ina nema inda kuke gudanar da al'adar sadaki, mu ma a Maka duk yadda za a aure sai an biya mana sadakinta. Kaga an yi daidai. Ka san shi wannan sadakin ko kafiri da kafira ne suka yi aure, in dai ya bata kyauta sai suka musulunta, ba ruwanku da aurensu, yana nan aure. Kuma yancin da suka haifa a wancan shirkas, ran da suka musulunta yayan sun da musulmi.
La ilaha illallah.
Ba addini a sauƙi ne da shi, algaba ta mala. Ba za ma ka ce musu kawai in suna bai da kyau ne a canja suna, amma suna ma mai kyau ne sai a ce sunan ku yayi, auren ka ba ta wani abu ya shi kenan. Tsarin addini kenan.
Allah ya saka da alkhairi.
Muɗallabi ice ya ku mutanen Yasariba, za mu ɗauki raƙumi guda 100 mu bai ku. Haba, sai aka yi haka. An ji kuɗin sun kai kuɗi a laci.
Ƙara lafiya.
Ko yanzu ka biya sadaki raƙumi 100, ai a kalle ka.
Gaskiya ne.
Za mu ɗau doki 100 mu bata, za mu ɗauki dinariya 1000 mu bayar. Wannan sadakin yayi kowa sai gigita, wata ruwaya 100, amma 1000 shi ya fi. Haba, suka yi dam gaba ɗayansu, suka rasa ma ya za a yi. To dama ga shaidan ya zo tsakiya ya zauna, shi kuma shaidan baya so ai wannan abun gaba ɗaya, an gane ai. Saboda haka shaidan sai ya zo daidai kusa da Amru, sai ya ɗan muntsine shaka, an gane ai. Da ya kalle sai ma haka, wannan ba shine sadakin yakka ba, wannan ba shine sadakin yakka ba. To ƙarshen mu'amala muɗalla bayan ya zauna sai Amri ta ce ya ku mutanen Makka, kun takaita akan sadakin ƴanmu. Sai aka ce a'a, ba a taɓa auren mace a duniyar zamanin an mata wannan kyautar ba.
Gaske.
An gane ai.
Na'am.
Raƙumi 100, doki 100, dinariya 1000, za ta kuma samu raƙuman ɗari ɗari. Yaya? Muɗallabi ce to Hashim kaji, sai ce ƙara musu, ai mun zo da kuɗin da mai fuska wannan.
Gaske.
Ai dama mun san irin wannan, mun tuwo da kuɗi sai mun ƙure su ma duk abin da suka faɗa ka ba su.
Na Muhammadu.
Eh to mai ɗauke da hasken annabi zai talauci? Ka ji ba abin da shi Hashim ya faɗa. Ya ku mutanen Yasariba, tunda kun ce mun takaita, mun san sadaki ba yawa baya kaɗan, amma za a ƙara mata raƙumi 100 mazaje, wanda raƙuma ai mataye a mazaje wanda ba su taɓa bin raƙuma ba. Za a ba ku raƙumi 100 mace wacce namijin raƙumi bai taɓa binta ba, 200 kenan. Za mu ɗauki dira ƙuƙiya 10,000 mu bata. To Muɗallabi ya zauna. Amuru babanta ya ce ɗan uwansa Abdullahi ya ce to sun yi fa abin da suka yi.
Gaske.
Zai ta sai shaidan ya taɓa shi haka ce kai kai, wannan ba sadakin yakka ba ne, duk ta fice nan, duk duniya ba mai kyanta, kalli gashin ta fa gammo ɗauka dakonsa ake.
Saka da alkhairi.
Wannan me wannan? Ita shi a sanya ya ku mutanen Makka kun kusa. Sai mutane suka ce to wannan aurar da ko zai yi? A to ai ala gafarta malam, kuɗi sun kai kuɗi, ala gafarta malam, an yi kyauta ta kai kyauta, ba a taɓa auren ya a duniya kamar wannan a wannan zamanin ba.
La ilaha illallah.
A'a, da aka ji an faɗi wannan sai Muɗallabi ce Hashim ice ka ba su kawai, me za mu yi da kuɗin, buƙata muke so ta biya kawai, ko dune suka faɗa a ba su, mun san ma ba za su cinye wannan kuɗin na buhu ba.
Rasulullah.
A buhu ya taho da kuɗin Hashim dan Abdulmanafi mai hasken Annabi Muhammad.
Allah ya saka da alkhairi. Sallallahu.
Ka ji fa alaga bata mala, ka ji da ake arziki kawai.
Wallahi.
Muɗallabi tashi to ya ku mutane ya sariba, za mu ƙara raƙumi 100, za mu ɗau doki saccecen doki musawwami na guda 100 mu bata, wannan kima ta yi. Sai ya zauna. Amurya ta shaidan ya danna kafarsa ya ce wagan mazaho, wagan maza, gan maza ai mun tsini kenan, kan mun tsini mutum da larabci shine ga maza.
La ilaha illallah. Na'am. Allah ji kan yaya.
Wagan mazaho sai i mun tsine shi.
Na'am.
To ice ya ce wannan ba kima ya ka bace, sai ce kai dattijo, kima fa za ta lalace.
Allah ƙara lafiya.
Ta zo ƙarshe, ta zo ƙarshe, ce ka sun faɗa zan yadda tun farko ka ce a'a. Sai duk aka kallaci gun aka ce au. To dattijo ne ya shiga ba Yahuda haka ya zauna.
Na'am.
Ga Armalu bin Qaiduri, ga Nabi, ga Ibn Dahitul Yahudi.
Allah ƙara lafiya.
Shi kuma ga suna ganin babban malamin ahlul kitabu ne.
Ashe shaidan ne ba sani ba.
Na'am.
Sai ce ka ce kaza, in ba ka son wannan kima sai ka ban shawara tun farko ka ce kaza za ka nema. Yace yawwa yaro. Yace jama'a ku ban hankalinku, Amru wannan yar taka ba kuɗi take buƙata ba. Abin da za a yi a gina mata gida, ka ji ba, a cikin Madina.
Na'am.
Gidan da za a gina mata, ka ji karatun nan fa, a ware fili nan rabin mil, nan rabin mil, nan rabin mil, nan rabin mil.
Mm.
Sannan a tafi, in an gina gidan sai a tafi ƙoraman Nilu, a je ka a ware mazaje ko wata 6 za su yi ta haƙa sai sun janyo Nilu ta zo ta kewaye gidanta duk, sai a siyo ƙurƙuru ƙurƙuru ɗan kwale-kwale a zuba su, duk wanda zai je gunta i kallo sai ya hau ta wannan kwale-kwalen.
Allah ƙara lafiya.
Shine kima sadaki, in sun ma wannan sun biya sadaki. To da ya faɗi wannan, Hashim sai ya ce angon fa, sai ce kai ko shaidan ne kai ne?
Na'am.
Kaga ya gano shi shaidan ne baya son ai auren.
Na'am.
Sai ce sai Armalu ce a'a malamu ne. Sai mu ɗallabi ce to ko malamin ku ne wannan shaidani ne.
Gaskiya ne.
To a ya zo zai hana ɗaurin aure?
Gaskiya ne.
A'a ba sai aka tashi ba aka fallata kubba, ashe su ma Yahudan da shirin su. Amri ce a'a ku tsaya. Hashim ce ƙyale mu, mu ya mayaka ne, ƙyale mu da su, ba abin da ku koma buɗe ku kallo. Ka ce ai ɗaurin auren nan ka ice ko za a ɓata ya sai tunda suka yi mana wannan abin ba za mu ƙyale su ba. Kankace mai sai ga takubba, sai ga kwari da baka da mashi da kibiya. Dan dana kankace mai na rantse da Allah sai abu ya balle fa.
Na mu a shirya.
Shi shedan Hashim i kansa da idan kwalarsa.
Na Muhammadu.
Ka gane, sai hasken Annabi Muhammadu wai zai zame ya zama hayaki, hasken kuma ya zama haske.
Sallallahu alaihi Na'am. La ilaha illallah.
Yadda mu shi sai ya riƙe shi kan shi kansa shedan ya ji an riƙe shi.
Allah.
To ba taɓa riƙe shi ba,
Gaskiya ne.
Wane mutum?
zai ƙwace hasken Annabi shi din mai ita an damƙe shi ya riƙu kuma can kuma faɗa ake yi, sai aka ga ana wujijjiga shi a sama kamar babban riga.
Na. Wane mutum? La ilaha.
Ka san babban riga a rinƙa mata haka wuru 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 wuru.
Ƙara lafiya. Saka da alkhairi.
Ana gabata mala aka ɗaga shi sama. Hashim kawai sai aka ga wannan hasken yana bin hannunsa, yana dukan wannan hayaƙin dar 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 dar, i fata fata da shi, i fyaɗa shi da ƙasa, i zar kamar jemage sai gudu.
Eh. La ƙara lafiya.
Sai gudu ya tafi gun Kanas, ‘ya'yan shaidanu.
Mm. Mm.
Baba ya ice na ci duka, amma ba ɗaurin auren nan ba a yi shi ba.
La ƙara lafiya. Allah ji kan yaya.
Yace amma ba na hana ɗaurin auren, amma ba taɓa duka na ba, amma ya buga ni da ƙasa.
Allah kan Madina.
Yaron nan da ice fe ni kasa kwacewa ne, ba wannan a duniya zai riƙe ni ban kuɓuta ba, amma yaron nan da wani abu a jikinsa. Yace kun ga ɗin nan dina duk ya huhuda ni. Hasken Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
To kaga wannan ta sa yan uwa kullum an ce Annabi to magana ta ƙare.
wasallam.
Ta ƙare.
Shi inda ya shiga waje sai an san ya shiga.
Gaske.
Aka kashe Yahudawa guda 70. Haka ya zo a cikin Al'anwaru wal Misbahu sul fil Afkar na Ahmad al-Bukari.
La ƙara maka annabi.
Wannan gun da na faɗa a nan na ciro shi.
Allah ya kara lafiya.
Na'am.
Eh an gane ai ka san wani zai duba ai.
Na'am.
Allah ya kara.
Eh to ka ji fa dan Allah dan Annabi. Ƙarshen mu'amala ɗaurin auren ba ai ba. Kowa i watse aka tarwatse. Da aka koma Yahuda suka zo suka ɗeba gawawakinsu mutum 70 fa. Wannan ita ce gabar Yahuda da gidansu Annabi Muhammadu tun daga wannan lokaci.
Sallallahu. Mm.
A nan aka kashe ma Armalo ibn Qaiduri, Nabiga ibn Dahiti Yahudi da ƙyar ya sha.
Mm.
Duk wannan fitinar tasu a ina? To ai wa'annan da suka zo mayaka ne dama sun to da shirin farkon tarihin dama na faɗa. To ƙarshen mu'amala bayan kwana 7 aka ce kwana 10 aka ƙara taron. Yahudawan suka ki zuwa, suna can suna zaman makokin kashe musu mutane 70 da aka yi. Amri fito ce ya ku mutanen Makka masu zamzam, masu makama Ibrahim uban yarinya kenan, masu dutsen Abaka su masu Safa da Marwa, wanda kuke saukan baki dare rana safiya ya mace, duk abin da kuka ambata mana mun yafe muku, ba ma buƙata.
Allahu akbar.
Dama sharin shaidan ne, ku ba ta dinariya 100 kawai.
Na'am.
Ka ji ba a ƙarshen mu'amala an gafarta mala.
Na'am. Gaskiya ne.
Allahu akbar.
Kaga an zo da islahi, an zo da gyara.
Na'am. Gaskiya ne.
Can kuma dama Hashim tuni ya fidda kayan ya ce a kai musu, tuni an gama da wannan kayan.
Na'am.
Aka faɗi wannan magana, mun annabi ce to ya ku mutanen Yasariba, abin da kuka nema a farko abu ce a'a kar ku ja mu ja, dinariya 100 za ku bayar. Duk wancan abin da kuka faɗa duk muna da shi.
Kuma kuna da shi, to ku ƙara riƙewa.
Gaske.
Ai ba kuɗin za mu kallata ba, sai ku kallace ta, mu kuma kallace shi.
Na'am.
Shikenan magana ta ƙare.
Kenan.
Aka zo aka ɗaura aure. Ka san huɗubar da aka yi? Shi wanne ya ɗaura auren ce ne waye? Hashim ne.
Ƙara lafiya.
La ilaha illallah. Ka ɗaura aure ka bai kanka, kai banda gidan sa annaba ko na ake wani babu.
Muhammadu Rasul.
Allah gafarta mala.
Gaske, gaskiya ne.
Sai aka ce to ya kuke al'adar ɗaura aure a Ka'aba? Hashim ne. Sai mu ɗalibi ce Hashim to kai ne fa.
La ilaha illallah.
Ce to ai sai Amri ce na wakilta ku, ku wakilta duk wanda kuke so ya ɗaura auren, ya kulla yanda kuke al'adar ku. Sai aka ce to ai al'adar da ake yi Hashim ne ya iya. Sai ya ce ya hudubar ya kulla bai kansa, ni kuma ni ne ni na wakilta shi ya ɗaura bai kansa.
Shikenan.
Ka
Saka da alkhairi.
eh, Annabi Muhammadu kenan alayhi salatu, dan a nuna gidan daban ike.
Gaskiya ne.
Hashim ice ya ubangijin Ka'aba, wanda ka tsaye da sama da ƙasa ba matokarai, ya jama'a ku ɗaga kanku a sama akai haka, kun ga matokara? A'a. Kun ga makarkata? A'a. Kun ga tsagewa? A'a. Ta lotso? A'a. Shi abin da yake jikina shi ya saka shi.
La ilaha illallah.
Mai wannan sifar, wayannan mutanen mushrikai ne?
Na.
Kullum muke cewa su gidan su manzo Allah ba mushrikai ba ne. Abin da ya rage mutane kawai bincike. Kar ka je ka ɗau littafin wani malami kawai ka dogara da shi ka zo ka ci fuska. A'a, ka yi researching, ka ɗauki littattafai manya-manya na bayin Allah wanda suke magana kan manzo Allah, ka gaya suka ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Kar ka sake ka ɗauki ra'ayi ko wata aƙida.
Wallahi.
Ai a annabi ba ra'ayi ba aƙida. Mai Allah ya ce, mai annabin ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka ba ne? Mai mala'iku suka faɗa kan annabi, mai annaba da mursalai suka faɗa kansa, mai sahabbai da suka zauna gaban annabi suka kallace me suka faɗa.
Gaskiya.
Ba na ake takama da shi ba.
Nan ne.
In ka zo ka duk wani malami da zaka gan shi a duniya, ina ruwana da shi?
Gaskiya ne.
Ai wa'ancan su ne isnadai da ba kamar su. Ba haka ba ne? Kuma duk malaman nan masu riwaya ba annabi zai iya kuskure ba. Waye ba zai kuskure ba ne?
Babu.
Ko akwai shi?
Wallahi babu.
Babu. Za ka iya ɗaukar littafi ka rubuta kai kuskure, ko wani ya ɗauki littafin a garin dubawa ya sama wata kalma. Duk ba haka aka na ga littafin da billahi azim hadisi 30,000 ne na ƙarya.
Na'am.
Sunansa Kafi littafin.
Allah ya ƙara lafiya.
Kafi sunan littafin, ka je ka duba shi.
Allah jikan yaya.
Da na rinka dubawa ina hadisi 30,000, ala gafarta mala. Duk mawdu'ai ne, hadisin ifuku na ƙarya a ciki. An ɓata sabai, an ɓata gidan annabi duk a cikin littafin. Kuma kawai shi kenan sai in ce malami na ce naƙi.
Allah ƙara lafiya.
To yayi kuskure, yayi kuskure, ala gafarta mala.
Kan yaya. Gaskiya ne.
In kai kuskure sai ka gyara.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Buhari ka ce ɗaya, Muslim, Turmuzi, Nasa'i, Abu Dawuda, Ibn Majaha, su ne sittis hayar da ake takama da su.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Allah ya saka da alkhairi.
To waɗannan malaman sun yi ƙoƙari, sun yi ijtihadi, za su iya kuskure.
Gaskiya ne.
To waye ba kuskure ne?
Babu wallahi.
Ga Imamu na Malik, shugaban masana, tun ba waɗannan littattafan yake.
Na'am, Abdullah.
An gane? Kuma Muwaɗɗa duk ta girma waɗannan littattafan kaf.
Na'am.
Muwaɗɗa Maliku ta girmi Buhari, ta girmi Muslim. Kai mai Buhari ma an bai maganan Maliku ma sai mu soke ta, mu soke Buharin.
Gaske.
Duk waɗannan sita sai idan da na faɗa, in ba su maganar Buhari ba, soke maganar Imamu na Malik ba, sai mu soke mu ce ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Duk sun yi maganarsa. Duk malamin da izo a duniya a bayan Imamu na Malik, wallahi sai maganarsa.
Gaskiya ne.
Hujjatun alallahi.
Gaskiya ne.
Shi Imamu na Malik ka riƙe shi ma hujja ne a gun Allah.
Allah. Gaskiya ne.
Da aka tambaye shi akan iyayen annabi, kwana biyu na kuka. Yace yanzu akwai wani abu da za a tambaya akan iyayen annabi? Akwai wani abu yanzu da ya fi su daraja, ya fi su martaba, har wannan zamanin ya zo tun fa wancan lokacin. To yanzu wancan fa shine biloniyan malamin malamai. Duk fiqihu zaka ji an ce alama zahabi Imamu na Malik, ba su san shi ba, bai zauna da su ba, amma malamin su ne. To mai risala ya zauna da Imamu na Malik ne? Mai Izziya fa, mai askari fa, mai aqrabu fa, mai fiqhu sunna fa, duk ban zauna, duk wa'annan malaman su ba, duk almajiransa ne fa. Duk almajiran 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 almajiransa ne.
Lafiya.
To kwana biyu yana kuka za a taɓa iyayen annabi.
La ilaha illallah.
Sai kai yanzu karatun ma garma garma kake.
Wallahi gaske.
Ai kamata ya mutum ya rinka adalci, ya rinka kansa nasiha. In bai kansa nasiha ba, matsala zai faɗa.
Gaskiya ne.
Allah ka raba mu da tuntuɓe.
Amin.
To ka ji fa yanda ake ɗaurin auren. Ɗaurin aure aka zo aka yi shi. An gane. Aka gama ɗaurin aure, duniyar zamanin ta cahu maganganu, ko ina magana ake. To sai Amru iware, dama ina da gida duwa a Yasariba. Ya ce Muɗallabu zo mana. Suka je da shi bayan an yi waccan huɗubar, an gane, an gama huɗuba, ya faɗi tauhidi, dama abin da ake so kaɗai ta Allah a lokacin, tunda a lokacin ba musulunci, an gane, musuluncin gashi a jikin Hashim, Annabi Muhammadu ba shine musuluncin ba, to bai fito ba gashi, ba shine imanin ba, bai fito ba gashi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya. Shi ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To wannan ta sa ya gama huɗu ba i kaɗe ta, duk wanda kaji ya ce kalli sama fa, kuma ya zo ce kalli ƙasa, shi ya tsaye da ita ba ta tangal tangal. Ya ce to wane ya wakilta ni in ɗaura auren ƴarsa da ni.
La ilaha illallah.
Kaga
Kai ya.
Muɗallabu karɓa Hashim, ce na karɓa wa Hashim, kuma Hashim ɗin ne yake maganas.
Na'am.
Ka gani kamar da yadda muke tsarin nan, aka zo aka ɗaura aure. To Amri ce Muɗallabu zo mana, ije nuna wani ƙaton gida, sai ce to ga gida. Sai Muɗallabu ce ah, ai maka za mu tafi, ai ba za mu zauna a nan ba mu, yanda wannan garin naku aka yi wannan rigima da Yahudawa, mun san su da aƙida, suna nan suna tanadin mu. Sai ce to tafiya za ku iya, to shikenan. Salma, na'am baba, yaki ta zo.
Ya malam.
Eh, wai in kiran amsa masa ko.
Na'am.
Ta fito, ya ce to maka za su tafi da ki. Ta ce to ah baba, ai ba matsala, ai ni tun da na yarda da shi, na amince masa, ina son shi, yana so na, to ni duk inda za ko bayan maka ne zan bi shi.
Allah ya saka da
Yasa kaga aure sai ka auri mace ka tafi da ita wani garin ko wata ƙasar, abin da ake so dai ka tsare mutuncinta, ka tsare haƙƙinta, abin da ake so kenan. Kaga shi bai bata wani daga hankalinta ba. Hashim in ji Muɗallabi ice na am, ice zo yanzu Amri kai ni can, ice da ni ga gida ka zo, nace tafiya za mu ci. A'a wallahi ba zan koma maka ba, wa rabbul ka'aba, har abada ba ni ba maka, in ji Hashim kenan.
Allah.
Ka ji makaratun nan alaihi wa kamar yaya ka bar ƴaƴanka a can da matan ka, ce ka kula da su, ni abin da nake so wannan abin na jikina ya koma kan matata kawai.
Ɗan Muhammadu.
Dan shi na zo nan, saboda haka ba zan tafi daga nan garin ba sai kuma abin da ubangijin ka baye.
Ke.
Ku tattara duk ku koma can. Ka ji ba? Suka ce a'a, aka yi taro na iyayen Salma da ƴan uwan Hashim, aka zo aka taru a gida ɗaya akan wannan tattaunawa. Amri ce to ku mutanen Makka, ya ta kun ce za ku tafi, ta yadda ta amince. Muɗallabiya aka yi, yaushe ne tafiyar? Sai ce ai tafiya ta da baya. Yace Hashim ya ce ba zai koma maka ba, zai zauna a nan. Yace to shikenan, dama ga masauki nan, ga gida nan namu ne, in yi maka ɗan ga wancan, in yi mai yawa ga madaidaici.
Ke.
Ba wani abu zai ba, zama zai a ciki, duk mu'amalarsa yayi, ya zauna da kayansa da bayansa duk da sauransu. To kaji yanda aka yi.
Allah ya saka da.
Sai Muɗallabi ce to Amuri, abin da muke tsoro, Yahudawan nan mun kashe musu Armalu ibn Qaiduri, mun ga babban Bayahude ne, mun kashe manya-manyan Yahudansu, kada mu bar shi a nan su fan masa bayan mun tafi su cutar da shi. Sai Amuri ce yanda kuke sadaukai a Maka haka muke sadaukai a Yasariba, ba abin da zai taɓa shi, ba abin da zai same shi, da kuna nan da ba kwanan kuna nan. Haka ne? Eh, to shikenan. Kaji kai Hashim ice eh, magana ta ƙare. Saboda haka suka yi kwana 14 a daddafe, mutanen Makka aka tattaru da mutanen Madina, aka rako su sai da aka su Zulhulaifa. Tun daga can ake tafiya, ana tafiya, ana tafiya, a kwana a tafiya aka su nan. Sannan su Muɗallabu suka gangara suka to gida. To yanzu haske ya bar ko ina a duniya, ya ɗaya Sariba. Na gaya muku shi sai ake cewa da manzon Allah makiyun madaniyun, dan Maka ne dan Madina ne. Kaga shi Hashim dan Maka ne, to ya zo nan kuma ina ya zo?
Sallallahu alaihi Madina.
Madina.
Riba.
Za kuma a haifi annabin a nan, dan za a haifi kakansa a nan. To kuma kaga ai ya zama dan can dan nan. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, wato jama'a da aka dawo gida, Hashim isa mu sati 3, isa mu sati 4, ya wata 2, sai ya ce Amri ce eh, ya ce to ni ɗan kasuwa ne, ba na zama haka, kullum ni mai nema ne. Kaji fa inda ya faɗa, kullum ni mai nema ne, ba na zama haka.
Ya kake ganin za a yi? Ina da jari, bayarwa zan yi a cakuɗa ci. A'a, kasuwan nan ta Banu Ƙainuka da muka je da kai, to nan za ka rinka zuwa. Ga yara in haɗa ka da su, kai kuma dama ga bayinka, ga wasu yara 10 ne 15 ne suka zauna tare da Hashim. Ga bayi guda biyar maza, ga kuyangi biyar mata, ga 15 ga 10 nawa kenan? 25 su ya zauna da su a nan Yasariba. Ice ga su wa'annan sun isa. Saboda haka Amru ya shiri, Hashim ya shiri, ya fara fita kasuwa. An gane, ya je kasuwa ta Sham, izo i baza kaya. Dama mutum ne mai kuɗi, in ka kaka duk yawansu zai siye, kuma ya ɗebi yaransa ya ce a baza su, wanne ya zo bashi ku bashi, in ya bayar da kuɗin ya karɓi wani ku bashi, in ya ce kuɗin ba a cika ba a karɓa kuma bashi wani, in ma ba kuɗin ku ƙara masa. Kaji masu arziki, Allah ya ta mala. Eh, masu arziki man, shi yasa ai gidan su manzo Allah haka suke su, ba ƙwauro ba rowa, haka gidan su manzon Allah annabin rahama, haka gidan yake. To wannan ta sa Hashim ya kai ya kawo, sai aka zo watan Rajab. Watan Rajab, a watan Rajab Allah ya kaddara hasken jikinsa zai koma kan matarsa. Mutanen kasuwa kawai na can fa tun daga Banu Qainuqa'a sai a ga jama'a ta tawo runduna runduna an zo Maka, an zo Yasariba. Da an zo, ka san abin da ake zuwa? Manyan sarakunan wajen sai su zo da 'yan matan su kyawawa. Sai a ce da Allah ɗan kasuwan nan muke nema. Wa kenan? A ce Hashim. Sai ya fito, sai babban sarki fa sai ce ya ta ce ne sha'awa ka aure ta, na san ka aure ta za ta samu albarka, ko dan wannan kasuwancin da kake kuma nan ƙarya yake, dan wannan hasken ya zo.
La ƙara lafiya.
Eh, to ka ji wa haka aka rinka mu, sai ce ai ni aure ɗaya zan yi ana, ai ni ba ni da wata sha'awa wata mace.
Allah ji kan yaya.
Haka aka rinka yi da shi. To a wannan wata na Rajab, kwana 14 da watan Rajab, aka ce 15 saɓanin ruwaya. A wannan daren wannan hasken na jikinsa zai koma kan matarsa. Allah ce Jibrilu, ai shela, Jibrilu izo Yasariba. Ya ce ya ku mutanen Yasariba, mutanen gabas, ya ku mutanen Yasariba, mutanen yamma, ya ku mutanen Yasariba, mutanen kudu, ya ku mutanen Yasariba, mutanen arewa, ya ku 'yan ƙauyen Yasariba da 'yan birni da 'yan tsakiya cikinta, ku sani wani haske maɗaukaki mai daraja mai martaba tsarkakakke tatacce ɗan asali daga Allahu.
La ilaha illallah.
Ka ji bayan nan hasken ya sauka a wannan garin naku, kuma zai koma kan ‘yarku a wannan daren.
Gaske.
Sai bishiyoyi na Yasariba suka ringa amsawa, duwatsu suka ringa amsawa. Ka ji fa wannan karatun algafar ta mala. Kawai aka ji ana ko ta ko ina amsa ake. Mun karɓa mun riƙe, madama mun san zai zo, akwai haskensa da ya bayyana a kaza a kaza. Saboda shi hasken tun da ya sauka a duniya, Allah ya sanar da duwatsu da bishiyoyi suka san wannan abu.
La ilaha illallah.
Ba mun yi bayani a baya ba?
Sai ma
To an gane ai alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala a wannan dare Hashim ga Salma, Allah subhanahu wataala sai ya turo da wani alharini cikin ɗakin, an yayyafa mata turaren miski da ambar, yana ƙamshi yana sheƙi. A gefen alharinin daga ƙasa sai ga wani ruwa garai-garai. Hashim ya ji a gefen alharin hatifi, Hashim ɗan ruwan nan ka sha. Yi haka iga ruwa. Salma, ruwanki ne? Ta ce a'a, ban taɓa ganinsa ba. Isunku ya ɗebo ya sha. Salma, ɗebi ki sha. Ta ɗiba ta sha. Sai bacci ya rufe su, suka haɗa wuyaye. Sai sirrin hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam sai ya koma kan Salma.
Sallallahu alaihi
Aka wayi gari Hashim ba taɓa ganin furfurarsa ba, jikinsa bai tawaye ba, ƙyalli da sheƙi ne jikinsa, hasken yana fita. Sai ga wasu 'yan furfurori sun fito masa. To sirrin ya bashi, kaji ba? Sai furfura ta fito, sai hannun ya ɗan nuna alama an kwana biyu.
Allah ƙara lafiya.
To dama shi ai abin da yake so iga hasken wannan ɗan. Iwaye gari ina murna. Hashim sai ya ce da Amru, ya ce ina so zan yi walima. Aka ce ta bai? Ice ta gode wa ubangijin Ka'aba. Me ya maka? Ice abin jikina ya koma kanta. Ka ji fa, dama abin da yake so kenan. To ya zaka? Ice ina so a siyo min raƙumai guda 50, a siyo min shanu 50, raguna guda 50.
Buhun cikui guda 50, buhun dabino guda 50, kai gidansu Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Wallahi mutakarramai ne, ababen girmamawa ne, suna da girma.
Sai.
Kaji ba abin da ake walima ce kawai ta godiya ga Allah. Wannan ko yanzu ka siyo wa'annan yaya,
Sai.
raƙumi 50,
La ilaha illallah.
algaba ta malam, sa 50, rago 50, buhun dabino 50, na cikui 50, ko yanzu ka siya yaya?
Allah ƙara. Gaskiya ne.
Ai kayi.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi.
Na wata
Ya ce a yanka su, duk wanda yake Madina birni da ƙauyenta ya ce a bashi. Ƙwaya ɗaya bai sa a bakinsa ba. Amuri izo fa munna ta kai munna, a gayyato nan can walima ake nan walima, sai ta kai ma sai a ɗauki kamar shanu biyu raƙu, sai a ce wancan ƴan ƙauyukan a kai su yanka nan, kuma can ku yanka nan, wancan ƴan ƙauyukan ku yanka, ko ina ciki duk inda ka je.
La ilaha illallah.
Sai da aka yi kwana 7 ana cin nama, ɗan totuwan ma daina cin sa.
La ƙara lafiya.
To ba daɗi ya zo ba. To Hashim sai da ya samu wata 6 sai ya tafi kasuwar Banu Ƙainuka. Sai rashin lafiya ta kama Hashim, rashin lafiya irin mai bugun zazzaɓin nan, yana tsuma, ya ce da yaransa, kai ku ɗauko mayafi ku rufa min. Suka ɗau mayafi suka rufa mar. Ku ƙara min mayafi, suka ƙara min mayafi, ku ƙara min mayafi, suka ƙara. Suka ce ya shugaba, me ya same ka? Da ice wani zazzaɓi ne ban taɓa jin irinsa ba. Sai aka ce dama wannan kasuwar ta Banu Ƙainuka a'a irin wannan zazzaɓin yana kama baƙi. An gane ai. Sai ya ce ku ɗauko min tawada da alƙalami da takarda, dama katibi ne, marubuci ne shi Hashim.
Na'am.
Sai ya rubuta takarda, wasiƙa daga hannun Hashim ɗan Abdulmanafi, an gane, zuwa ga matata Salma binta Amru, ina mai sanar da ke rashin lafiya ta same ni a kasuwar Banu Ƙainuka'a. In na dawo to idan na rasu a can, ina da 'ya'ya 8, 4 maza 4 mata, ina da mata 3 a Makka. In na rasu abin da na bari a nan, ki ɗauki nasu ki ba su, ki riƙe naki. Wannan yaron da za ki haifa kai ya zauna a wannan garin na Yasariba, ki bai ɗan uwana Muɗallabi, i kai shi can gun dangi na, ‘ya'yana da matana, a nan ne gari na, a nan zai zauna. Sai ya rufe takarda, sai ce yaron kai hannunka hannun Salma ka bata wannan. Ita ake kira wasiya. In za ka yi ko kai yanzu sai ka rubuta ka bayar, ka ce in na mutu.
Ya mala. Allah ya
Ka ji ko? To ka ji wannan kenan. Sai ya ɗauki takardar, wasiƙa daga hannun Hashim ɗan Abdulmanafi. Bayan haka zuwa ga ɗan uwana Muɗallabi, ina mai sanar da kai ban da lafiya, cutar ta kama ni mai tsanani, in na rasu abin da na mallaka a nan maka, ka ɗauka ka matata da wannan ɗana ta da za ta haifa. An gane, kuma wannan ɗa kar ka bari i zauna a can, nema wasiya ka ɗauke shi ka riƙe shi a Makka i zauna a wajen ku. Salamu alaikum. Sai buga takarda. Sai ce kai wannan hannunka hannun Muɗallabi, wannan kuma hannun hannun Salma. Kaga ya gama.
Ƙara lafiya.
A wannan dare cuta ta matsa, ta matsa, yana suma yana kai kawo. Hashim ya rasu a nan.
La ilaha illallah.
Allah ka haskaka rama ka gare shi, Allah gafarta masa, Allah ka yi masa afuwa, Allah ka yafe masa saboda ajiyar da ka baya a jikinsa, hasken Annabi Muhammadu.
Amin. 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 Amin.
To Allah ya ce ai wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asu rasula.
Hatta na ba.
Mu ba za mu azabtar da al'umma ba sai mun aiko da manzo, ta ki karɓa, mun sake mata gargaɗi, ta ki karɓa, mun kuma mata gargaɗi, ta ki karɓa, nawa kenan? Uku. Mun kuma mata gargaɗi, ta ki karɓa, nawa kenan? An sake jan kunnanta, ta ki karɓa, nawa kenan? Mun sake jaddada mata, ta ki, nawa kenan? Mun ja kunnen, ta ki, nawa kenan? Sannan sai mu azabtar da ita.
La ilaha illallah.
Shi yasa Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam ya ce in ka aikata zunubi so 70, ƙofar tuba a buɗe take.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka yi ka koma, ka yi ka koma, ka yi ka koma, Allah ya ce zan karɓe ka. Kai bawana ne, in ban karɓe ka ba baka da mai karɓar ka. To ka ji fa. Shi yasa ya kamata mu rinƙa kanmu nasiha. Ko ba haka ba? Ka ce ina wuta ko kawai na yi kaza, ka ce ni dan wuta ne, kai ba taka bautas.
La ilaha illallah.
Ba kai ka hura ta ba, ba haka ba ne?
Gaskiya ne shi.
Bayin Allah masoya manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya alƙawarin zai ba mu aljanna. Da an yi dan abu kankani sai ka ce ana wuta.
Kuma kai wutan nan baka san ma tsarin ta ba.
Allah ji kan yaya.
To ai baka san wutar ba. Ba yanda za a yi masoyin Annabi Muhammadu ya cuta.
Ƙara maka annabi.
In kaga masoyin Annabi ya cuta, munafiki ne.
Gaskiya ne, na gaskiya.
Ƙarya yake a harshensa ne kawai. Wata quluna bi alsinatikum ma laysa fi qulubikum wa tahsibuna hayyinan wa huwa indallahi azim. Sai dai irin wannan ku faɗa a harshen ku, a zuciyar babu. Allah ce kuna zaton wannan abun ƙarami ne, to ni a gona mai girma ne. Ku faɗa abin da yake a harshen ku, a zuciyar ku Allah ya ce ba haka ba ne. Shi kuma Allah da zuciya yake kallo. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin inna ma yanzuru ila wa a'malikum.
Qulubikum.
Haka ici Allah baya kallon surarku da dukiyarku, yana kallon zuciyarku da aikin da kuke.
Na'am.
Ba shi sa shi annabi ba a ha'intarsa. In ka ce za ka yi wato Allah ne zai tona ma asirinka.
Gaskiya ne. Ƙarara.
Kaga magana ta ƙare. To kaji yanda aka yi. To kaga ƴan uwa, wannan abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake wa annabi hidima. Na gaya maka duk wannan Allah ne yake wa annabinsa hidima. Hidima ce ai, ya tsare shi, ya kare shi, yana tafi da shi har sai ya je inda yake so ya je. In bar da Allah zai yi annabi wannan? Babu. An gane ko? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, an gane, wato Hashim ya rasu. Na ayi sanar da rasuwarsa shine na ayi. Aka sanar da ita, aka baza mata gaba ɗaya, gabar, yamma, kudu, arewa. Mutanen Makka suka to, ‘ya'yansa da matansa na Yasariba suka to, Salmata to tana wara asahu, wara asahu, wara asahu.
Allah ƙara lafiya.
Ka gane wara asahu? Kamar ce na shiga uku, na shiga uku, na shiga uku, mijina bai ga ɗansa ba, mijina bai ga ɗan da ike burin sai ya gan shi ba. Kaji shi sa na ce iyayen annaba yawanci Allah yakan ɗauke su ne don su zauna lafiya. An gane ai. To kullum abin da dama ake haskaka mutane, ko ba haka ba ne? Duk annabawan nan na Allah an karanta wasu abubuwa na iyayensu, ko ba haka ba? An karanta wasu abubuwa na iyayensu, sun rabu da su lafiya. Haka ne ko ba haka ba ne? To don me? Dan kar kai musu gori ma. Na taɓa gaya muku, za mu zo tarihin Kanuka, baban Annabi Salih. An gane? Idan ya je, Annabi Salihun yana jikinsa. Annabi Salihu in an kasa annabi biliyan 1 bai ɗauki ɗaya ba.
Wallahi kuwa.
Kaga dai annabin Allah ne.
Wane shi?
Ka gane? Amma me ya faru? Annabi Kanuka, baban Annabi Salihu, in ya je gun gunki zai bauta gunki, in zai durkusa sai Annabi Salihu banban karashi sai ya suma. Kafirai zuwa ce, a'a, Kanuka kai ya haka ne? Allah ce ba za ka yi sujada ga kowa ba, ga annabin mu a jikinka. Ba tsare mutuncin annabin ba ne? Idan yayi wannan sujada izo, in aka zo za a yi wa'azi, ya kake jin za a yi karatu?
La ilaha illallah.
Kafiran da za su ce kai babanka fa tare da shi miki, kaga Allahnsa can ma.
Allah ji kan yaya.
Amma Allah sai hana. Ƙarshen mu'amala kawai rannan Kanuka yana gida a zaune, sai ga wani hankaka kwa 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 kwa, hankaka ne. Kanuka ya ce kago ice da matarsa, kin ga wani hankaka? Sai kuka ake da hankakan idda ka tsalle sai ya dira akan Kanuka, sama da shi, sai kai shi bayan ruwa ya jefar da shi ana. Sai Allah ya jefa masa bacci, shekararsa 100 wallahi ana.
La ilaha illallah.
Yana bacci shekara 100 ba.
La ilaha illallah.
Matarsa ta tsufa ta tukub tukub, ta kusan mutuwa, shi Kanuka. Sai hankakan izo kan katangar, ya kuka, ya kuka, ta ce wannan hankaka kada tuna mutuwar mijina. Sai ya ce mijinki bai mutu ba, yana nan. Ta ce a'a, tsuntsu dama kana magana. Da ya tashi idan kikanta sai sama, sai ya kai ta gunsa.
La ilaha illallah.
Dama a fili aka aje shi, Allah ya hana shi fashewa, ya hana dabba ta zo gunsa, ta ruwa ko ta daji. Malam, Allah ba gwani ba ne.
Gaske.
In baka san Allah ba, an gama da maganarka.
Gaskiya ne.
Ka ji ba? Tana zuwa, tana zuwa, ina ajiye ta sai ya farka Kanuka. Suka haɗa wuyaye, a nan aka samu cikin Annabi Salihu. Allah ba gwani ba ne.
Gaskiya ne.
Ka ji ba?
La ilaha illallah.
A nan aka samu, ana yin cikin sai Allah ya kashe Kanuka a nan. Ya ce Jibril binne shi. Aka binne shi a nan. Ɗauko ta gada da ita gida. Da ɗanta za a yi gwagwarmaya, shi baban mun karɓe shi.
La ilaha illallah.
Haka fa Allah yake baban annabawa.
Na'am.
Kuma Allah gafarta Kanuka ne fa wannan fa. Annabi Salihu ne.
Wallahi.
Allah ya masa ya Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Shi sa to kullum muke cewa mutane Ku in ba ku karanci gun ba, ku ƙyale mu, ko ba haka ba?
Masu annan Muhammad.
Eh, ku ƙyale mu da muka dan dudduba gun mu faɗa.
Jagora na masoya manzon Allah.
Ku kuma ku shiru da bakin ku.
Eh.
To haka ba yafi ba?
Allah ƙara maka annan Muhammad.
Ka ji fadan zatin Allah.
Sallallahu alaihi
To duk annabawan nan dama na gaya muku, na ce ba alfahari ba.
Gaskiya ne.
Na ɗauki tarihin annabawan nan na Ƙur'ani 25 ɗin, na san tarihinsu, na san babansu, na san babarsu, na san matansu da 'ya'yansu, da lokacin da aka aiko su, da gun kafirin da aka aiko su, da gwagwarmayar suka yi, ya musulunta ko bai musulunta ba, da mutuwar kafirin, da shi wannan annabi wafatinsa, da inda aka binne shi, mutum nawa kuma ya samu.
Gaske. Allah ya ka jagora.
Allah ya taya ka bincike.
Duk mun duba mun gani.
Gaske.
Wanda ya gagare ni annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙara lafiya.
Shi to ai shi kure ilimi yake, kure ka zai tas shi annabi.
Gaskiya ne.
To yanzu ka isa ka ce al'umma annabi adadin ta nawa ne?
Wane mutum? Cikin yaya. Na.
Ko za ka iya faɗa? To kaga ya kure ka.
Allah ya saka da alkhairi.
Ka ji dalili. Su ko wancan ai iyaka ne. Sai in gaya ma nawa na kaza ne, na ma lissafo su ai 100,000 da kaza, 100,000 da kaza, 100,000.
Allah ya taya ma.
To shi annabi ka suka iyaka, baka isa ka ce mutum nawa ba ne.
Na.
Ko Ka'aba da ake zuwa a ce Ka'aba mutum miliyan kaza sun je, ai dan hararowa ne.
Na'am.
Ko ba haka ba? Kiyasi ake yi. To badda fa wa'anna ko ba su je ba sun fi wanda suka je yawa.
Na'am.
Ba haka ba ne?
Haka
To ka gani? To saboda haka shi annabi yana ƙure masanin mai sani. An gane? Saboda shi ba wani masani a kansa in ba Allah ba.
Dan Muhammadu.
Kowa yana ƙarƙashin annabi Muhammad alaihi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji dalili.
Ke Shehu.
To da Allah ka ji ba abin da wancan aka yi. To shi yasa su gidansu manzon Allah kaf ba kafiri ba mushriki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma wancan da aka same shi ko kawai kaddara ce ta same shi. Abu Lahabin na cikin tabayyada. Bala'i ne ya faɗa mas. In bar da bala'i ya faɗa maka, ɗanka ya zama abokin gabanka. Eh, kuma ƙarshen mu'amala ga ka gashi, duk wani abu da za a yi na karama na mu'jiza ka gan shi. Na rantse da Allah karatun ban zo shi ba, amma ba ɗan haska muku.
Ya ka jagora.
Shi sa shi annabi ana so ka so shi da'ima, farko tsakiya ƙarshe. Kar ka sake ka samu ɗan giɓi a gun son annabi. Kawai ka sallama ma gaba ɗaya tun daga farkon son ka da shi har ka koma ga Allah, son annabi kake.
Sallallahu Na'am.
Kaga shi Abu Lahabin matarsa ai ya kuyangarsa Suwaibatul Aslamiya, ka gane, da ta shiga ɗakin sai da Amina ta ga wani haske kau, sai ta rinka maga-maga tana haske yana nema ka da ita. An gane? Sai ta fito dutsen abaka bai sun a guje, ya shugaba, Abu Lahabin kenan, ya shugaba, ya shugaba, Abu Lahabin na cikin tabar da. Sai ce ke menene? Sai ta ce matar ƙananka ta haihu. Wane ne? Abdullahi matarsa ta haihu. Kai kafa ki mun ƙarya. Ta ce zo ka gani. Ya to iga ɗakin ya haskake fuska, ice a'a, mu ba mu taɓa yi da irin wannan a nan gidan ba. Abdulmanafi bai taɓa yi irinsu ba, Hashim bai taɓa yi irin wannan ɗan ba. An gane? To amma gashi Abdulmutallib ya haifi ɗa, an gane, ya haifan man mai irinsa. Aka ɗauko, an gane, annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na yi da i karɓe shi haka Abu Lahabi.
Muhammad.
Izo da su dutsen abaka bai sun izo da annabi. Ka ji abin nan.
La ilaha illallah.
Ya so annabi a lokaci, ice kai ina ma Abdullahi ya ganka kane ɗana ɗana. Ka gane? Ƙaninsa kai, ice ina ma ƙanina ya ganka Abdullahi. Kai, amma duk da bai gani ba ni na gane masa. Na yi farin ciki da kai, ina son ka. A'a, kai amma fa kana da kyau.
La ilaha illallah.
To da Allah wanne wannan ba dan ba rabo ba. An tsine ma albarka.
Ah.
Ka gani? Amma tun a duniya aka nuna wannan zai shiga wuta. Abu Lahabin. Ke kina ina? Ta ce ga ice na ‘yanta ki saboda albashi da kika na wannan ɗan.
Ita kuyanga.
Eh, ya ‘yanta kuyangar. Ice da yaranta ku zo kai suka zo. Ice a bata raƙumi guda 20, a bata doki 20, a bata sa guda 20, a bata dinariya guda 100.
Sallallahu alaihi
Ko ki zauna a Maka ko ki tafi, na ‘yanta ki kawai shikenan.
wasallam.
Na rantse da Allah da aka yi layi kowa ya zo raƙumi 15 haka ya rinka bayarwa. Duk wanda izo Abu Lahabin sai ya bashi wannan. Da ya baka sai ce saboda wannan kun ga wannan ɗan na ka ji ba,
La ilaha illallah. La ilaha
amma wuta zai shiga. Saboda shi Allah duk alaƙarka da shi in zaka taɓa manzo Allah za ku ɓata.
Kowai.
Kowa ya kai, in dai zaka taɓa annabi to me zaka yi Allah?
Babu wallahi.
Ya nuna yana son abu ka nuna baka so, to me zaka yi Allah ya karɓa?
Babu wallahi.
Ka ji dalili fa. Abu Lahabin ɗin nan yayi abubuwa a wannan lokacin fa, aka rinka layi, aka rinka layi. Raƙumi kake so ko doki ko sa, da ka faɗa sai ce guda 5, in ya ga kima kai ce guda 10, haka ya rinka rabar da su, ya rinka rabarwa har ake ganin wannan zai talautar da kansa ba. Allah kuma yana cewa don wannan ɗan shi ne ai wasu malaman suke cewa Abbas ne ma ɗan uwansa. Wannan mutumin Qur'ani tun da ya gaya mana da ni na bi waccan ma hanyar na sauka, na ce na gano hanyar ba ta da bullewa.
Na'am. La cikan yaya. Na'am.
Ka san dalili? Suna cewa shi Abbas ƙanan Abu Lahabin ɗin, babansu ɗaya, shi ya mafarki sai ya ga Abu Lahabin wuta ta cika jikinsa jawur, ya zama garaushi. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Garaushi ba i zama na wuta.
Na'am.
Can sai Litinin ta zo, ranar da i wannan murna ya yanta kuyanga, sannan kuma ibada wannan kyauta iso manzan Allah so ɗaya taɓa son annabi wannan ranar fa. To can sai Abbas ya ga an zo an ce kai yau Litinin ta yi, asuba ta keto, tsotsa hannunka. Sai ya sa wannan yana tsotsa sai wutar ta rinka mutuwa, jikinsa na asalan yana dawowa. Ya gama tsotsewa jikinsa sai ya satile wutar kamar ka cire wando da rigarka. Sai kuma gu ɗaya sai aka ce kai ka san dalilin da yasa aka fita kai daga wutar? Ce a'a, wannan ɗan wajen Abdullahi annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi, wannan san da kai masa ɗaya Allah ya ce ba za mu bar san haka ba, sai mun saka maka.
Sallallahu alaihi Gaske.
Saka ma da za mu yi a nan za mu saka maka. Shi sa aka cire ka daga wutar, kake tsotson nonon aljanna. Ka ji ba algafarta mallam, nonon aljanna yake tsotso sai ya canja ma jikinsa.
La cikan yaya.
Ka san shi nonon canja jiki yake.
Gaske.
Yasa Allah ya ce za a baka yanzu adadin wannan murna da kai mata kwana ɗaya, daga wannan lokacin zuwa dare, daga asuba ya yi kyau, ya yi haske, ya yi ƙyalli. An gane? Dare asuba tana ka talata, sai aka ce koma azaba, za mu yi taima azaba har tashin alƙiyama. Allah kuma dama tun a duniya ya saukar da aya, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Allah ya tsine wa Abu Lahabin wa tabba, ya halaka. Ma agana anhu maluhu wa ma kasab. An gane? Dukiyarsa da duk abin da ya mallaka ba za su yi ma komai ba, ba za su wata da shi komai ba. Sai sala naran, Allah ce za mu saka shi a wuta za ta lahabi, ma'aboci harshe
Za ta lahab. La saka da alkai.
Ka san akwai wuta mai harshe, akwai garaushi, wacce Allah duk ya tanade su. Ita ce za ta lahab, ma'aboci harshe. Wa mura'atu, da matarsa Ummu Qabiha. Ita kuma abin da take yi, duk da mu zo karatun ba, ka san take yi, sai ta ganin gidan zan da ɗan gishiri yake munafuka ce. Sai ta to kuna ji ko wannan ɗan ɗanmu ne, mijina da baban yaron babansu ɗaya. Sai ta ɓata annabi a gidan, ta ɓata annabi a gidan. Shi sa Allah ya ce wa mura'atu, da matarsa. An gane ko? Sai aka haɗa shi da matas. Dan Allah kaga tun da aka faɗa wannan wawu na adafi ne zai aiki, abin da aka yi masa shi za a yi mata. Wa mur'atu hamalatul hadafi, da matarsa mai ɗauke da kayan kirare itace. Fi jijiha, a wuyanta hablum min Masad, akwai igiya ta kaba. Da wannan igiyar dama sakala take tarataya ana wani lokacin sai ta shiga kamar da wannan za ta cinno wuta ko karɓa gishiri. Sai Allah ya siffata ta dan a gane ita ce. An gane? To ka ji fa.
La saka da
To da Allah ka taɓa annabi Allah ya ƙyale ka. To wallahi yanzu da wahayi yana sauka ko duk masu taɓa annabi ko iyayen annabi, na rantsi da Allah sai Qur'ani ya sauka akan su.
Gaske.
To ai a zaune take ai.
La saka da.
Wayannan ba gidansu annabi, ka ji fa abin da yi. To me za ka yi wa Allah ka taɓa annabi Allah ya ƙyale ka? Ƙarya kake yi. Ba ga wannan ba abin duk da kuke na yanzu ku ce za ku yi kaza, kun kai Abu Lahabin ɗaya a kuɗi.
Babu wallahi. Na.
Allah fa sai a ce ma a gani anu maluhu, dukiyar tasa ba za ta amfana da ku ba.
Wa ma kasab.
Ka ji ba? Ba ai Allah tun da ya siffata kuɗinsa ka san mai kuɗi ne.
Gaskiya ne.
Wannan ko zai zo ai layi ta kyautar raƙumai 5 10, kai ka san ba talaka ba ne. Amma la tattara gaba ɗaya shi da mata aka watsar da su gu ɗaya.
Za mu zo tarihinsa da zamansa da annabi za ka ji.
La ila nabi.
Ga fa katangarsa ga ta annabi. Ike zaune fa. To ba na so in shiga wani karatun sai mun zo tarihin zaman annabi a gidansu da shi wannan da ya bakunce shi. ‘Ya'yansa biyu ma ya bi annabi ya bashi.
Sallallahu.
Utuba da Utuba ‘yan Abu Lahabin ne sun auri ‘ya'yan manzon Allah guda biyu. Za mu zo za ka ji yadda aka yi abu.
Na ta ka bincike.
Eh, amin.
Amin.
Ka gani? To saboda Allah, do Allah do annabi masu wannan mai wannan matsayin Allah gafarta malam. Shi za mu riƙe ko ba shi za mu riƙe ba?
Dole.
To shi annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
‘Yan uwa, soyayyarsa tana amfanarwa a duniya, tana amfanarwa a lahira.
Sallallahu
Ba abin da ya fi amfanar da bawan Allah a yanzu fiye da ƙaunar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sanda ake yi fa so ne sahihi ake so kai masa. Kai sa ikilasi a zuciyarka, ka tsarkake zuciyarka, ka ƙaunaci annabi. Ce ne ɗaya, ka so annabi, ka ga girman annabi, ka ji nauyin annabi, ka yi abu dan annabi, kai kyauta dan annabi.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida.
Duk abin da zaka baka ce na bayar dan annabi Muhammadu.
Allah ƙara lafiya.
Kar kai gefe, kar ka ji wani abu. Ni na gaya ma wannan maganar.
Mun gode.
An gane ko? Sannan kuma ka so gidan annabi Muhammadu, Ahlul Baiti,
Sallallahu
Na'am.
ka so ƴaƴansa, ka so jikokinsa da jikokin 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 jikokinsa.
Allah ƙara man sarki.
Ai har yanzu duk inda sharifi ke, in dai sharifi ne ka girmama shi.
Gaskiya ne.
Mai kima ne, mai martaba ne. Wa ya bashi martaba? Jikin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kako ai dole ya martaba, dole ya matsayi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Allah ya saka.
To abin da ake so kenan.
Allah ya saka.
Sabon manzon Allah kaf ka so su, in ka gaba ka so sahabi ba munafiki ne.
Masoyan manzon Allah.
Ai muna faɗa su yanzu kamar irin su Abdullahi ibn Ubayy ibn Saluli ra'asul, ka so shi?
Na'am.
Munafiki ne. To suna da yawa dankam irin su, za mu zo kansu ne, za ka ji munafukan da suka zauna da annabi an ware su dama kowa ya san su wayannan. Qur'ani ya magana a kansu. An gane ko? To kaga wannan kenan. Sannan ka tashi, na sha faɗa, bayin Allah kar ka soke su. Waliyan Allah, Allah da babu su ba zai faɗe su ba. Ya faɗi manyan waliyai, kuma in Allah ya faɗa abu za a gansu a fili ƙarara. An gane? Abubakar Siddiq wali ne.
Masoyin manzon Allah.
Umar bin Khattab wali ne.
Masoyin annabi.
Uthman wali ne.
Masoyin manzon Allah.
Sayyidi Aliyu karamallahu wajahu waliyin Allah ne.
Masoyin manzon Allah.
Sauran sahabbai waliyai ne.
Gaskiya ne.
An gane?
Masoya manzon Sallallahu alaihi
Akwai jikokin manzo Allah wannan har yanzu ana ta kai ka da su tamkar ma suna nan. Akwai Sidi Abdulkadiri ibn Musan Joni ko ibn Musan Jonki dan Ummul Khairi.
Radiyallahu anhu. Na'am.
An gane? Akwai Sheikh Ahmad Tijjani ibn Muhammad ibn Mukhtar dan gidan Sayyida Aisha.
Radiyallahu ta'ala. Na'am. Na'am.
Kaga dole zaka so shi.
Na'am.
Na taba gaya muku wannan.
Na'am.
Akwai Sheikh Ibrahim Yas dan Sheikh Abdullahi dan kuma Sayyida Aisha shi ma.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Eh, radiyallahu anhu. Wannan bayin Allah ne, manya ne, masu darajoji ne.
Allah ya saka.
An gane? Akwai irin na muna yanzu.
Allah ƙara lafiya. Jagora na masoya manzon Allah.
Shehu Ma Nasiru Kabara Sunhaji.
Eh mana Allah.
An gane?
Na'am.
Eh, sunan Sheikh Muhammad Nasiru ibn Muhammad.
Na'am. Na'am. Sannan ga muka jagora.
An gane ai.
Allah ƙara lafiya.
To kaga wa'annan duk bayan Allah ne sun kafa ƙaunar Annabi Muhammad.
Allah shi kan yaya. Sallallahu alaihi wasallam.
In ba ka son su to da Allah kame harshenka.
Gaskiya ne. Ga muka jagora.
Ba suka, ba suka tsakanin.
Mm.
Ba suka. Duk wa'annan bayan Allah ko ka so su ko ka kame harshenka.
Gaske kenan.
Ba ka huta ba?
Na'am.
Ka je sun gama duniya lafiya. Duk wannan rikicin da ake ba su suna can farfajiyar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
Mu ne nan muke ta wani kaza kaza.
Allah ya saka.
Ka yi karko irin nasu ma.
Na'am.
Ba ka ake so ba? To mutane yanzu ba sa fahimta sai su ta ɗora musu laifi sun ce kaza ko ba ku zauna da su ba. Duk masu maganan nan ba wanda ya zauna a gaban wa'annan malaman. To kuma ai muna gutsi gutsi.
Gaske.
Allah ya ƙara lafiya. Jagoran wannan zamani.
Su ma na wa'annan nake faɗa muna gutsi gutsi.
Allah ya ƙara lafiya.
To saboda Allah, amma ka ji ka duro kansu haka kawai dan ka ne janyo kanka musifa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To Allah mu Allah ka sani ba mu hasada, ba ma kushi, ba ruwanmu da kowa.
Gaske.
Mu kawai annabi annabi.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
To ai mu ta annabi muke yi ko ba haka ba?
Kan yaya.
So yawwa, alayhi salatu wassalam.
Gaskiya ne. Mm.
To Allah ya saka mu Allah biya buƙata, Allah ya faranta, Allah ya
Amin.
Allah maimaita musiba.
ƙara mana ƙaunar annabi. Amin. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Duk abin da zai sami tuntuɓe mu kasa gano darajar hula annabi, Allah ka cire mana shi.
Sallallahu alaihi
Duk abin da za mu tuntuɓe ban gano martabar takalmin annabi ba, Allah ka cire mana wannan abu.
Amin Shehu.
Da mu mun yarda cewar takalmin annabi ba irin takalmi ba ne, domin wanne isa takalmin an gane Ba wannan isa takalmi irin wannan.
wasallam. Kowa.
Ke.
Shine annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In annabi ya sa hula haka, to duk duniya ba wanne ya sa hula irin ta.
Babu.
Ke.
Kuma wannan hula ta fi duk wata hula ta duniya.
Na dole.
Dan mai hula za mu kallata, mai takalmin za mu kallata, ai an gama.
Na Muhammad.
To shi isa mu ba ma so mai tuntuɓe akan janibin annabi. An gane ai. Allah ka sa mu dace. Yau manzon Allah salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Samu taimakon annabi.
Amin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin ya malam.
وربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد.
Lafiya.
آمين.
Jagora na masoya manzan Allah.
نعم.
Ba Adakawa ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya.
Na gode.